Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mitoci 41 da 49 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Donald Trump ya ce Isra'ila za ta soke yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas muddin ta ƙi sakin sauran mutanen da take garkuwa da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da ayyukanta a arewacin Yemen. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce ta fara shirye-shiryen gudanar da babban taron kwamitin ta na koli.
Sun daɗe suna ta cewa an yin taro, an kasa yin taro, an yi waye-waye, amma ba a kula su ba. Da a ce wasu masu ƙarfi ne, inda suna da farcen yakushi ta yadda in suka motsa za a firgita, to da tuntuni an yi.
Har yau a Najeriya, wasu 'yan majalisa a jihar Neja sun ce sulhun da aka yi da 'yan bindiga a jihar Kaduna ya jefa su cikin bala'i saboda sabbin hare-hare da suke fuskanta.
To tun daga lokacin nan mutanen nan suke gangarowa yankunan mu, nan suke zuwa su fake, su zo su ɗibi mutane su wuce. An ɗaukan mana mutane sama da 132, wasu su kuma ƙananan yara ne.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, amma kafin nan sai na karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabirrinka. Shugaba Trump ya ce idan har Hamas bata saki sauran Isra'ilawan da take garkuwa da su a Gaza ba zuwa tsakar ranar Asabar, Isra'ila za ta soke yarjejeniyar tsagaita wuta sannan a yi duk abin da za a yi.
He also said he might withhold aid to Jordan and Egypt if they don't take Palestinian refugees he wants to relocate.
Wakilin BBC ya ce ya kuma ce zai iya dakatar da tallafin da suke ba ƙasashen Jordan da Masar idan har suka ki amincewa ya tsugunar da Falasɗinawa da yake son kwashewa daga Gaza. Kalaman nasa na zuwa ne bayan sanarwar da Hamas ta yi na dakatar da sakin Isra'ilawan da ta garkuwa da su har sai abin da hali ya inda ta zargi Isra'ila da karya dokokin tsagaita wuta. Tawagar masu saka hannun jari ƙarƙashin jagorancin Elon Musk sun yi tayin siyan ƙirƙirarriyar basira ta OpenAI a kan dala biliyan 97. Sai dai shugaban OpenAI Sam Altman bai amince da tayin ba, inda ya ce shi ma idan Elon Musk ɗin ya sayar masa da shafinsa na X kan kuɗin da ya linka tayin da ya masa sau 10 zai saya.
Elon Musk helped co-found OpenAI and then left. His critics say he was just upset because he wanted
Wakiliyar BBC ta ce Elon Musk na cikin waɗanda suka samar da OpenAI, sai dai ya bar kamfanin, inda masu sukar ke ganin ya ɗauki matakin ne sakamakon rasa shugabanci. Donald Trump ya yi barazanar ƙaƙaba harajin kashi 25 cikin 100 kan duk wani ƙarfe da sanholama da aka shigar Amurka. Ya ce zai sanya harajin ne kan dukkan ƙasashe, ko da yake ya nuna alamun cewa zai iya cirewa ƙasar Australia harajin.
Japan, South Korea, Taiwan are the biggest exporters of the metal to the US.
Wakiliyar BBC kenan take cewa ƙasashen Japan da Koriya ta Kudu da Taiwan su ne ƙasashen da suka fi kowace shigar da karafa Amurka. Ma'aikatar harkokin wajen China dai ta ce babu wanda yake nasara a yaƙin kasuwanci da kuma haraji. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da ayyukanta arewacin Yemen inda 'yan Houthi ke da ƙarfi saboda fargabar tsaron ma'aikatanta. Yawancin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniyar da aka yi garkuwa da su a watan da ya gabata ya faru ne a yankin. Ana sa ran kwamitin tsaro na majalisar zai tattauna batun a cikin wannan makon. Jirage biyu ɗauke da kusan 'yan Venezuela 200 da aka kwashe daga Amurka sun isa birnin Caracas. Su ne kashi na farko da aka kwashe ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla tsakanin gwamnatin Trump da ta Nicolas Maduro. Dangantakar diflomasiyya dai ta yi tsami tsakanin Amurka da Venezuela tsawon shekaru masu yawa. Sai dai Mr. Maduro na ƙoƙarin daidaita al'amura da fatan cewa Amurkar za ta janye wasu daga cikin takunkuman tattalin arziki da ta sanya wa ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump na Amurka ya ce idan Hamas bata saki sauran Yahudawan Isra'ila da take garkuwa da su ba a Gaza zuwa Asabar da rana, Isra'ilar na iya soke yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimmawa da ita, sannan duk abin da zai faru ya faru. Kalaman nasa na zuwa ne bayan Hamas ta sanar da jinkirta sakin sauran Isra'ilawa da ke hannunta zuwa nan gaba bayan da ta zargi Isra'ila da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta. Ga Umaima Sani Abdulmumin da ci gaban rahoton.
Hamas ta ce za ta jinkirta sakin Isra'ilawa a rukuni na gaba na yarjejeniyarsu saboda Isra'ila na saɓa dokokin da aka cimma wajen tsagaita wuta. Hamas ta ikirarin cewa Isra'ila na haifar da matsala a shigar da kayan agaji Gaza da kuma ɓata lokaci wajen komawar Falasɗinawa arewacin Gaza Sai dai a lokacin da yake magana da 'yan jarida a ofishinsa, Mr. Trump ya baiwa Hamas wa'adi tare da aike gargaɗi mai ƙarfi.
Well, I would say this, and I'm going to let that because that's Israel's decision, but as far as I'm concerned, if all of the hostages aren't returned by Saturday at 12 o'clock, I think it's an appropriate time.
Ya ce, to, ina iya cewa ba zan bar abubuwa su tafi a haka ba saboda ra'ayi irin na Isra'ila. Amma dai a nawa ɓangaren, idan har ba a saki dukkanin mutane da ake garkuwa da su ba har zuwa 12 na ranar Asabar, to ina ga lokaci ya yi.
I would say cancel it and all bets are off and let hell break out.
Zan ce a soke komai, duk wani ɗaga ƙafa ya ƙare, sannan duk bala'in da za a yi a yi.
I think a lot of them are dead. I think it's a great human tragedy what's happened, how people can be that mean to do.
Ina ganin fa galibinsu sun mutu ma. Ina ga wannan zai kasance babban bala'i irinsa mafi muni tunda mutane babu imani.
Tragedy, what's happened, how people can be.
Ministan tsaron Isra'ila ya ce abin da Hamas ke yi ya saba yarje biyo baya a Gaza. Ga abin da wasu 'yan Isra'ila ke cewa a zanga-zangar da suke gudanarwa a Tel Aviv bayan sanarwar Hamas.
I couldn't stay at home. I feel rage. I feel anger.
Na kasa zaman gida, ina cikin takaici, ina cikin fushi, ina ganin na ci amanar gwamnatinmu da ke ɗaga ƙafa ana barin waɗannan abubuwa na faruwa. Ga sakin mutane na ɗaukan tsawon lokaci, kowane rana na da muhimmanci wajen ceto su.
They should have been out a few months ago.
Ya kamata a ce tun cikin watannin baya an fasake su, yanzu ga halin da ake ciki, suna mutuwa a hannun mutanen nan, kuma alhaki na wuyan gwamnati. Tun bayan soma aikin yarjejeniyar tsagaita wutar a ranar 19 ga watan Janairu, an saki 'yan Isra'ila 16 da 'yan ƙasar Thailand biyar da ake garkuwa da su a musayar fursunoni 566 kafin cikar matakin farko na yarjejeniyar a mako 3. Yahudawa 33 da Falasɗinawa 1,900 ake sa ran a yi musayarsu. Isra'ila na cewa takwas cikin mutane 33 da ake garkuwa da su sun mutu.
To a gaishe da Umaima Sani Abdulmumin da rahoton da ta haɗa mana. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce ta fara shirye-shiryen gudanar da babban taron kwamitin ta na koli bayan sau da dama tana ɗagewa. Duk da dai jam'iyyar ba ta tsayar da ranar taron ba, amma wasu na ganin matsin lamba ce bayan da wasu jigajigan APC suka fara suka, kamar tsohon gwamnan Kaduna da ya ce jam'iyyar ta rasa alƙibla. Usman Minjibir ya tattauna da daraktan yada labaran jam'iyyar ta APC Bala Ibrahim, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Ana shirin gudanar da wannan taro. Dama dai a cikin kundin tsarin mulkin jam'iyya akwai buƙatar a yi wannan taro. To wasu dalilai ne suka saka a baya an yi shirin yin taron aka ɗage har sau biyu ana ɗagewa saboda wasu dalilai. Domin ba wai kawai taro ne na sakaka ko mutane kara zubi ba. Taro ne na masu ruwa da tsaki da kuma amintattun jam'iyyar, ciki har da shugaban ƙasa wanda shi ke jan ragamar taron. To dole sai an samu sahalewarsa, sai an samu amincewarsa, sai an samu yardarsa na lokacin da zai halarci wannan taro. Idan aka yi taron ba tare da shi shugaban ƙasa ba, to lami ne, taron ba zai yi tasiri ba. To akwai shiri ne yanzu an rubuta wa shugaban ƙasa ana neman izini tare da sanin lokacin da yake da lokaci domin ya halarci wannan taro. Da zaran ya ba da lokaci sai a saka rana sanda za a yi wannan taro. Kaji abin da yake kawo jinkiri.
To ana ganin irin wannan jan kafar ce ta sama wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar kamar irin su tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i suka fito suka ɓara suka ci jam'iyyar ta rasa alƙibla.
Ba wai alƙibla jam'iyyar ta rasa ba. A gaskiyar magana ma samun alƙiblar ne ya sa ba a so a yi wani abu da zai zamanto kamar an yi wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar kara a tsaye. Dole ne duk abin da za a yi ana so a yi shi ne bisa tanadin da kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya yi. Za a iya kiran wannan taro ba tare da amintattun taron sun zo ba. Don haka duk abin da aka yi kuwa ba zai yi tasiri ba. To domin abin ya yi tasiri ake so a cika sharuɗan kiran wannan taro. Waɗancan da suke wannan ƙorafi suna ƙorafi ne ƙila saboda rashin fahimtar abubuwan da suke kawo jinkirin. Tunda yake su ba a cikin kwamitin zartarwa na jam'iyyar suke ba, ba za su san dalilan da ya sa ba a kira taron ba.
To ana hasashen ma irin kamar matsin lamba na irin waɗannan jigajigan 'yan jam'iyyar APC da kuma irin yadda ake ganin abokan hamayya suna wato kara kaina ya sa kuke tunanin a yi maza a yi. Misali, a ranar Litinin an ga yadda tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da wasu mukarrabansa suka yi suka gana da tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo.
To ai su waɗancan wato 'yan adawa ne marasa farcen yakushi.
Kusan ba wasu 'yan adawa ba ne da ke firgita jam'iyyar mu da ke mulki. Ba su da wani ƙarfin da za su iya yin wani abu da ka iya razana jam'iyyar. Duk kara kainar da suke ba za ta sa a yi wani abu a gurguje a hanzarce domin biyan buƙatar su ba. A'a, idan da haka ne ai sun daɗe suna irin wannan kururuwa. Sun daɗe suna ta cewa an ƙi yin taro, an kasa yin taro, an yi waye-waye, amma ba a kula su ba. Da a ce wasu masu ƙarfi ne, inda suna da farcen yakushi ta yadda in suka motsa za a firgita, to da tuntuni an yi ko kuma an ɗau maganar su da mahimmanci. Amma duk taron da suke yi tarin tsintsiya ne da ba zai yi shara ba.
Daraktan yaɗa labaran jam'iyyar APC Bala Ibrahim. To masana sun fara tsokaci kan ziyarar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya kai wa tsohon mai gidansa Chief Olusegun Obasanjo.
Daga dukkan alamu zaɓen da zai zo na shekarar 2027 zai zama zazzafan zaɓe ne. Za a fafata, za a kai ruwa rana tsakanin jam'iyyar da take mulki ta APC da kuma jam'iyyun adawa. Duk da cewa idan aka yi la'akari da wasu abubuwa da suke faruwa a yanzu da kuma irin abin da ya faru a baya, za ga cewa ba lalai ne ita kuma jam'iyyar APC ta a ce cikin ta ruwa ba, duk da kasada ne, ganganci ne jam'iyyar da take mulki ta ce za ta raina jam'iyyar da suke adawa, musamman a tsarin zaɓe na dimokuraɗiyya.
To za mu kawo muku cikakkiyar fira a shirinmu na hantsi, sai ku kasance tare da mu. To yayin da jam'iyyar APC ke shirin taronta na koli a jihar Zamfara kuma batun sasanci ne a tsakanin jigajigan jam'iyyar ta APC. Inda wato Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma Sanata Yariman Bakura, inda wasu ke bayyana shakku kan yadda tafiyar za ta kasance tsakanin magoya bayan ɓangarorin biyu idan lokacin zaɓe ya yi. A makon da ya gabata ne Sanata Abdulaziz Yari da Sanata Yariman Bakura suka sasanta tsakaninsu domin jagoranta tafiyar APC a jihar ta Zamfara. Honorable Abdulmalik Zubairu Bungudu na hannun damar Sanata Abdulaziz Yari ne, kuma ya ce lokaci ne zai tabbatar da ɗorewar sulhun a tattaunawarsa da Auwal Ahmad Janyau.
Shi Sanata Yariman Bakura mai gidan His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ne. Kuma kamar yadda ka sani, ita rayuwa ko yaushe ana iya samun saɓani, especially abin da ya shafi gidan siyasa. Ba abu ɓoyayye ba ne wanda za a cewa lallai akwai ɗan rashin jituwa da aka samu shekarun da suka gabata. Amma da cikin ƙaddarar Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan abi, kuma sun yi zama kuma sun tattauna, an yahe ma juna, kuma za a ci gaba da hulɗa kamar yadda aka saba. Wanda Allah ya so da matsayinsu na shekarun da sun ka kai da kuma ɗaukakar da Allah ya masu, wanda ba abin da suke nema yanzu banda gamawa lafiya. In Allah ya so da muna sa ran ba za a sake samun akasin abin da aka samu baya ba.
Amma akwai wata yarjejeniya ne da aka yi tsakaninsu?
So kamar da ka sani, mai ni na yi zama kusa ga shi Marafan Sokoto, shi ne His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar. Tsakanin Allah nake faɗa maka, ni dai zama na da shi, ko lokacin da aka ce an samu wannan tangarɗa tsakanin shi da Yarima, ni dai bai faɗa min me ya faru ba, kuma bai faɗa min wani me ya faru ba ina tsaye, kuma ban sa ran ya yi magana da wani ba. Mutum ne wanda tsakanin da Allah bai cika magana ba, bai cika faɗan abin da aka yi ko abin da aka zo aka dawo ba. Bayan ma an yi sulhun, ina da yaƙinin cewa bai faɗa ma wani cewa oke ga abin da aka yi ba, amma dai an gani ga huskokinsu kuma sun zauna sun yi maganganunsu, kuma in Allah ya so yarda abin da suka tattauna na san zai zama alkhairi ga al'ummar jihar Zamfara da su kansu ma baki ɗaya.
Wani zai ce ta yaya idan su sun sulhunta tsakaninsu magoya bayansu za su sulhunta tsakaninsu, musamman idan aka zo fuskar siyasa?
Eh to wannan kaga abin ai duk wannan magana da aka yi ba ta yi sati 2 ba. To su suka san abin da suka tattauna, su suka san matakan da za su ɗauka domin a samu daidaito tsakanin ma mabiyansu wanda suna ganin cewa oke akwai buƙatar haka ɗin.
Saboda tafiyar da ake za a ce za a kai lokacin da za a ce tafiyar shi Sanata Abdulaziz Yari da ta Yarima magoya bayan su kaɗai suke tare, amma magoya baya ba su tare da tafiyar.
So aka ita maganar ta siyasa ko yaushe kamar gada ce, ba ya gane me za a yi sai an kai bakin gada wurin ƙetara ta. Saboda haka gulbi ne, duk lokacin da za a shiga ta to lokacin za a ɗaura kaya daga waje. So ina ganin ba a kai lokacin fara gamin kayan ba, balle a gano ma za a shiga. So ko hankuri, ya an kai lokacin shiga gulbin to za a gane da za a haɗa kayan da za a shiga gulbi kuma a za a ƙetare shi.
Don haka ba tabbas.
Ba maganar rashin tabbas ba ne, maganar lokacin abu bai yi ba ne. Wa ya san ma wanda zai kai lokacin za a wannan hidima balle ya ba da labarin abin da za a yi. Saboda rayuwar ma ba hannun mu take ba, hannun Allah take.
Amma kai da ke ɓangaren Abdulaziz Yari, akwai wani yunƙuri da kuke na gana da ɓangaren waɗanda ke bayan shi Sanata?
Ina gaya maka babu wani ɓangare.
Ai shi sanata His Excellency Sanata Yarima Bakura shi yayi Abdulaziz ɗin. Kuma ko da aka samu saɓani ba a raba gidan ba. Sai dai a ce a kowa na tashi hidima, amma ba za ka nuna wancan ka ce wancan ɗan Yarima ba ne ko wanga ɗan gidan Abdulaziz ba ne. A gidanmu dai ba za ka iya wannan ba.
Abdulmalik Zubairu Bungudu kenan, ɗan majalisar wakilai a Najeriya. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Za kuma ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin zamu je Ghana inda ake fama da cutar amai da gudawa. Tuma da idan muka sake komawa Najeriya, jama'ar jihar Neja sun ce 'yan bindigar da aka yi sulhu da su a karamar hukumar Birnin Gwari ta jihar Kaduna suna shiga garuruwan su su aikata barna sannan su koma inda suka fito. Honorable Zubairu Ismail Zanna, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Rafi ta jihar Neja, ya ce sulhun na jihar Kaduna bai zamo alkhairi ga jama'arsa ba. Ga ƙarin bayanin da yi wa Badamasi Abdulkadir Muktar.
An ɗauki tsawon kwanaki ko in ce watanni ba a samu irin waɗannan matsaloli da suka fuskanta a wannan yankuna namu ba sai lokacin da aka ce ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun yi sulhu da 'yan ta'adda. To tun daga lokacin na mutanen nan suke gangarowa yankunanmu na jihar Niger, tun daga Gidigori, abin da ya yi Fusharki, ya yi Fandogari, ya yi Ringa, dajin Alawa, nan suke zuwa su fake su zo su ɗibi mutane su wuce.
Bayan kun fahimci hakan, an yi maganar ƙudurin da kuka gabatar, me kuke buƙata a cimma?
A buƙatar mu shine gwamnatinmu na jihar Niger ta ƙara ƙoƙari da gwamnatin tarayya su ƙara tura jami'an tsaro a wannan yankuna namu domin a kare al'umman da suke wannan wurare. Domin abubuwan da suke faruwa a cikin wata ɗaya an ɗaukan mana mutane sama da 132 a wannan yankuna, wasu su kuma ƙananan yara ne. To shi yasa na mika wannan ƙuduri a majalisa domin gwamnatin mu ta jihar Niger da gwamnatin tarayya su taimaka a ƙara tura jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a wannan yankuna namu.
Akwai bayanan da kuke da shi ne da ke cewa mutanen da suka yi sulhun a can ne suke dawowa suna aikata barna a ɓangaren ku kuma?
Ai ba ma wai wani abin zargi ba ne, mutanen ne su ne suke zuwa su aikata laifi kuma su koma can su je su ci gaba da rayuwarsu. Ai duk wanda ke wannan yanki ya san abin da ke faruwa. Mutane ne waɗanda tun da suka taso za a ce ga sunan ga sunan, kuma muna da masaniyan hanyoyin da suke biyowa su zo su yi wannan ta'addanci kuma su koma. Ba wai zargi ba ne, wannan ya wuci zargi.
To kamar yanzu wane mataki majalisa ta tsaya dangane da wannan kuduri da ka gabatar?
Matakin da majalisa ta ɗauka shine gwamnatin jihar Niger ta ƙara ƙaimi na batun tsaro a wannan yankuna namu. Da a taimaka a ƙara tura jami'an tsaro kamar yadda aka saba domin su kare lafiyoyin jama'a da dukiyoyinsu a wannan yanki namu.
Yanzu shi maganar sulhun da jihar Kaduna suka yi wanda ya kawo sauƙin, kamar ku yanzu a wurinku kuna da aniyar a irin haka?
Mu dai babban abin da muke buƙata shine a tura mana jami'an tsaro domin su kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. Mu ne shine babban abin da ke damu a wannan yanki namu.
Honorable Zubairu Ismail Zanna, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna kan batun tsaron amma a jamhuriyar Nijar, inda hukumomin mulkin sojin ƙasar suka sanar da cewa za su yi bakin ƙoƙarin su domin kawo tsari ingantacce a cikin tafiyar kamfanonin tsaro masu zaman kansu da ke cikin ƙasar. Tuni dai hukumomin sojin suka fitar da wasu ƙudurori da ke ɗauke da ƙa'idojin da kamfanonin tsaron masu zaman kansu ya kamata su cika kafin su gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wasu daga cikin ƙa'idodin da kamfanonin tsaro masu zaman kansu ya kamata su darata sun haɗa janyewa da danganta kansu wajen gudanar da ayyukan tsaro da jami'an tsaro na gwamnati ke yi, da sabunta rajistar gudanar da ayyukansu na tsaro duk bayan shekara 5, da su kasance masu kishin ƙasa, masu kamfanonin su kasance kuma 'yan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar ba baƙi ba, da dai sauransu. A game da haka na tuntuɓi Dr. Francois Dominic, ƙwararre ta ɓangaren lamuran tsaro, ga yadda yake kallon wannan lamari.
Matakin da gwamnati ya ɗauka mataki ne wanda ya kamata Ya san da wa yake aiki. Kenan kaga wannan dokar da ta bigi sojan ƙasar Faransa da na ƙasashen Amurka ita ce zan cewa ga nau gani ya bigi wannan kamfani na tsaro masu zaman kansu. Idan gwamnati ya kamata ya san da wa da wane ne yake ma'amala, mi ke shiga cikin ƙasar, mi ke hita.
To ko me ya bambanta waɗannan ma'aikatan tsaro masu aiki a kamfanoni masu zaman kansu na tsaro da kuma ma'aikatan tsaro na gwamnati a ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Ga ƙarin bayanin da ya mani.
Kamfani masu zaman kansu na harkar tsaro, aikinsu na farko shine harkar tsaro, amma harkar tsaron ba irin wancan tsaro na gargajiya mu da kasan na gwamnati a wanga masu zaman kansu ne. To kaga in suna zaman kansu kenan sai da instruction wanda mai kamfanin ya ba su da shi suke aiki, ba abin da ƙasa ba ta ba su ko da yake 'yan ƙasa ne. Suna ɗaukan mutane ba sai an yi bincike ba da wa da wane ne ya kamata a ɗauka, kawai an ga wani yana neman aiki za a bashi aiki. To kaga harkar tsaro kuma wannan babban haɗari ne. Gwamnati hanya ce ɗauko na ɗaya ya kare su waɗannan masu aikin tsaro masu zaman kansu, musamman wanda ke 'yan ƙasa, kuma gwamnati ya sani da cewa wani irin aiki ne suke yi. Kaga a wata ƙasa kawai suna aikin banga, mene nake ce ma banga? Su ne idanuwa gwamnati, abin da suka ji wanda na asha suna zuwa su haɗa ma gwamnati. To ban ce ba a Nijar ana haka, amma dai abin da ya kamata kenan, ai dan su 'yan ƙasa ne kenan, duka abin da za a cuta ƙasa ya kamata a ce sun kawo nasu gudunmuwa.
To sai dai wani hamzari ba gudu ba, jama'a da dama 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Damuwarsu a nan ita ce rashin aikin yi da zaman kashe wando da zai ƙara yawaita ga matasa maza da mata na ƙasar da ke aiki tare da waɗannan kamfanoni masu zaman kansu da aka rufe da wannan lamari zai haddasawa. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro a Nijar sai kuma na cutar amai da gudawa da ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasar Ghana, inda hukumar lafiya ta tabbatar da kamuwar wasu ƙarin mutum 27 da mutuwar mutum ɗaya a yankin tsakiyar ƙasar. Dubban mutane suka kamu da cutar ta amai da gudawa wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 40 tun bayan barkewar cutar wadda har yanzu take ci gaba da yaɗuwa. To ko ya girman cutar yake? Tambayar da wakilin Fahad Adam kenan ya fara yi wa Dr. Yahaya.
Ya cholera ke damu yau haka, ya fita nan ga gobe ya shiga nan, jibi na ungan region, ya fita region ga shi je ungan district haka. To mun bar yanzu cholera ya zama kuma ya zama endemic, ya zo ya zauna da mu. Ka gani yanzu hakan ga da cholera ya fara wani wuri tsakanin Accra, ya zo ya wuce, ya zo Western, ya zo Central, gashi yanzu Winneba kuma ya koma Central kuma. Wato mun bari wanga mugun ciwo ya zama da mu duka duka duka, ya fito ga rashin tsaftan mu. Gaskiya ina tuna several years back akwai cholera da ya samu can kasan Turai, amma yanzu baka jin alaman cholera wannan garuruka, don me? Sun tsaftata garinsu.
A to likita, kamar yaya yanayin wannan cuta na amai da gudawa yake da kuma irin illarsa ga mutane?
To, shi wannan cutan cholera, shi wani bacteria na ake ce mai Vibrio cholerae. Ciwo ne idan ya same ka kana zawo ne, zawo ne kamar ruwa, ba ka kuma kaga kana amai. To shi wannan ruwan da yake fita jikinka da kuma amai da yake fita jikin duka, ruwan cikinka duka ke karewa kenan. To shi ne kuma shi ne mugun abu, don ya same ka kai wasa within few minutes zuwa awa ruwan jikinka duka ya zo. To shine yake kawo damuwa. Cholera shi mu ce kamar mugun ciwo ne da in kai wasa within short time ya kashe ka.
Kamar ta wane hanyoyi mutum ko kuma mutane za su kare kansu daga kamuwa da wannan cuta mai yaɗuwa ta amai da gudawa ko kuma kwalara?
In yau in an sai an samu cholera cikin community ka, ka yi ƙoƙari ka bar cin abincin waje. Inda aka sami ka wanke hannunka da kyau da sabulu da ruwa, ka bar shi ruwan da ba duba shi da kyau ba ko ba tsatsafta wannan shi ruwa ba. Ka nuka ci abinci ke da zafi, don shi bacterium bai iya zafi. Ciye-ciyen banza shi mu bari, kuma mu gyara mu tsatsafta bayan gidanmu da wurin zamanmu. In muna da ina da cholera da muka ci kana wanke hannu, wannan mun ya bai gyara jikin shi ba, ya zo kama handle kofanka ko kamar sai kama ba ka wanke hannu ka tashi ka za ba shi zo kama ka. So yana yaɗuwa ne ga mutane waɗanda ya samu cholera ya zo shafe ka da shi. Yasa cholera nan ya kamata mu duba da kyau, don ya kamata mu san yadda za mu yi mu fita da wanga, kuma wanga ba na.
mutum guda ko biyu ba, the whole country, the gwamnati, kowa mu ƙoƙari mu tattafta unguwanmu, mu tattafta wurin zamanmu, mu tattafta komi mu duka. To shi wannan idan an kai haka nan, shi endemic ko kwaran da ya zama abokinmu yake kakkashe mu, mun bar shi.
Dr. Yahaya kenan, wani ƙwararren likita a Ghana. To gwamnatin Birtaniya ta shirya domin ƙaddamar da shirin ta sakiyar bakin haure da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Inda a cikin watan Janairun da ya gabata jami'an tsaro suka kai samame a wuraren aiki guda 823 a faɗin ƙasar, wanda ya ƙaru da kashi 48 cikin 100 idan aka kwatanta da na bara. Wannan yunkuri na zuwa a daidai lokacin da aka samu ƙaruwar sabbin alƙalumma da ke ƙara zama barazana ga tsaron ƙasar. Ga rahoton da Umar Shehu Elleman ya haɗa mana.
A cewar ma'aikatar cikin gida, hukumomin tabbatar da bin doka da oda sun gudanar da samame a wuraren aiki a faɗin ƙasar, wanda ya karu da kashi 48 cikin 100 idan a kwatanta da shekarar da ta gabata. Wannan wani gagarumin aiki ne wanda ya nuna yadda gwamnatin ƙasar ta himmatu don magance matsalolin baƙin haure da kuma tursasa ayyuka da kan shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Wannan matakin da yana daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ƙasar ke yi na daƙile hanyoyin safarar mutane. Ma'aikatar cikin gida na aiki tukuru don ganowa da kamawa tare da gurfanar da masu laifi a gaban shari'a, sakamakon ƙaruwarsu da kashi 25 tun bayan zaɓe. Misali, an kama mutane sama da 100 a rana guda. Gwamnati ta kuma ɓullo da sabbin matakan hana yin aiki ba bisa ƙa'ida ba, da suka hada da amfani da na'urar ɗaukar hoto da na'urar ɗaukar zanen yatsu wajen gano masu laifi. Ma'aikatar cikin gida ta kaddamar da wani kamfen na bankaɗo yadda gungun masu safarar mutane ke yi. Ta yi kira ga mutane su ba da rahoton abubuwan da ake zargi game da yin aiki ba bisa ƙa'ida ba. Yayin da gwamnati ke ci gaba da fatattakar mutane da ke ayyuka ba bisa ƙa'ida ba, daga alƙaluman da ke a ƙasa su nuna matakan aiwatar da kamawa da ta su tana aikewa da saƙo ne mai ƙarfi cewa ba za a amince da yin aiki ba bisa ƙa'ida ba a Burtaniya. Shirin ta ƙeyar mutane domin fita daga Burtaniya kan faru ga 'yan ƙasashen waje sakamakon aikata laifuka ko kuma zama barazana ga jama'a. Ofishin cikin gida yana da ikon fara tanadin korar mutum tare da hana mutum koma Burtaniya. Sai dai ɗaiɗaikun mutane suna da damar tsallake wannan siradi idan an ba su mafaka, ko suna dakon da'awar neman mafaka, ko kuma sun cika takamaiman ƙa'idojin da aka gindaya musu na zama a ƙasar. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a takaici.
Manchester United za ta karɓa kuncin Fulham a zagaye na biyu a FA Cup bayan da aka raba jadawali a jiya Litinin. United mai riƙe da kofin ta doke takwarata Manchester City a bara. Hakan yasa take buga Europa League a kakan nan bayan da ta karkare a mataki na takwas a teburin Premier, amma yanzu tana ta 13. Wasu daga wasannin FA zagayen 'yan 16: Preston da Burnley, Aston Villa da Cardiff, Newcastle da Brighton, Bournemouth da Wolves da kuma na Manchester City da Plymouth. Plymouth ɗin wadda take ta ƙarshen teburi a Championship ta yi waje da ƙungiyar Premier a bana a gasar da ta haɗa da Brentford da kuma Liverpool. To sai dai City ta kawo wannan matakin ne sakamakon da ta shirarawa Salford 8 da babu ko da doke Luton 2-1. Za a fara wasannin a cikin makon farko a watan gobe, wato na Maris. Yau ne za a fara wasannin farko a Champions League karawa cike gurbi da za a yi ta taburza huɗu. Za a kara tsakanin ƙungiyoyin Faransa wato Brest da Paris Saint-Germain a yammacin nan. PSG ce ta ɗaya kan teburi da maki 53 da tazarar maki 10 tsakani da Marseille ta biyu. Ita kuwa Brest mai maki 31 tana ta takwas ɗin teburi. Haka kuma akwai wani wasan da zai ji hankalin 'yan kallo a karawa cike gurbin a gasar zakarun Turai ta bana tsakanin PSV Eindhoven da za ta ziyarci Juventus a Italiya. Ƙungiyoyin sun fafata a cikin rukuni a Champions League na bana da aka sauya fasali, inda Juventus ta ci 3-1. Idan an jima Sporting za ta karɓa kuncin Borussia Dortmund. Wannan shine karo na biyar da za a kece reni a tsakanin su. Ƙungiyar Jamus ta ci wasa uku, ta Portugal ta yi nasara ɗaya. Karawar da za ta fi jan hankali ita ce tsakanin Manchester City da Real Madrid a Etihad. Wasa na 13 da za su barje gumi a tsakanin su. Real ta yi nasara uku da canjiras biyar, City ta ci wasa huɗu. Tuni dai Real Madrid ta sanar cewa Lucas Vazquez ba zai yi wasan na yau ɗin nan ba, sakamakon raunin da ya ji a wasan La Liga da Atletico Madrid ranar Asabar. Tun kafin nan ƙungiyar ta Spaniya na fama da matsare mata baya da ke jinya.
Ya da Antonio Rudiger da Dani Carvajal da Eder Militao da kuma David Alaba.
To a gaishe da Muhammad Abdu, a kuma gaishe da Daniel Ochai da Umaima Sani Abdulmumin da ta shirya shirin. Suna na Rabi'atu Kabirinka nake cewa sai da hantsi.